Wannan haɗin yana ciko da gaban mace, ya ciko, yayi tudu, yayi tsoka. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a cikin shirin mu na Farfajiyar Mata TV da kuma Na Isa TV, wato tagwayen tashoshin mu dukansu a YouTube channel, inda muke kawo muku shirye-shiryen da suka shafi mata da maza da kuma magunguna na ƙara ni'ima da ƙarfin maza da kuma abubuwa makamantan waɗannan, kuma inda muke faɗa muku abubuwa wanda za ku siyo ku haɗa da kanku, mu ba ku su kyauta, ku je ku haɗa da kanku, kuma kuɗi ƙalilan za ku kashe ku haɗa da kanku a tsaftace kuma a kwanciyar hankali, kuma su ba da ma'ana, su ba da fa'ida, waɗanda ba sa cutarwa ga lafiya, sai dai ma su ƙara inganta ta, tunda da kanku kuka haɗa kuma kun gani, kun san abin da kuka haɗa da shi, kun haɗa abunku a cikin tsafta. So duka muna wannan bayanin a cikin wannan tagwayen tashoshin namu, Farfajiyar Mata TV da kuma Na Isa TV. Sannan kuma bugu da ƙari, a shirye-shiryenmu na baya ma duka za ku iya zuwa ku kalla, akwai abubuwa masu ma'ana da fa'ida kamar yadda muke kawo muku su a yanzu. Kar ku sake a baku labari, ku je ku kalli shirye-shiryenmu na baya. Kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, mu faɗi abubuwan da ya kamata a cikin haɗa domin a matsayin ki na mace a ce gaban ki ya ciko, yayi tudu, yayi tsoka. So idan yau ne shigowar ku channel ɗin namu na farko, wato kawo mana ziyara a Farfajiyar Mata TV ko Na Isa TV, da Allah a daure a shiga a mana subscribing, a mana liking, a mana share, a mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa, inda da zarar mun ɗora sabon abu za a sanar da ku kai tsaye, zai zo gare ku. To za mu shiga kai tsaye. Idan mace tana son ta haɗa haɗi ne wannan wanda yake ciko da gaban mace, yayi tudu, yayi tsoka, to farko za ki samu minanas ɗinki. Minanas, in aka je wajen masu saida magunguna aka tambaye su minanas, za su baki shi. In kika siyo minanas ɗinki, so sai kuma ki samu hanta. Hanta dai ta dabbobi aka je aka siyo, ƴar ta 1000 ki ma za ta iya isar ki. Sai ki samu kayan ƙanshin ki, dangin su ƴar citta da ɗan kanumfari, yawwa, da su ɗan barkono, su ƴar tafarnuwa in kina ci, in ba kya ci kuma ba sai kin saka ta ba, dangin dai kayan ƙanshi kamar yadda aka sani. To sai ki siyo su, ki dake su, ki samu kayan miyan ki, ki haɗa, ki dafa hantan nan da wannan minanas ɗin, ki zuba shi a ciki, ki dafa ta ta dahu. In ta dahu, ki yi ta da ruwa-ruwa da romo-romo. Kun san ana son romo, shi ma yana ba da wata ma'ana ta daban. So a yi ta da ruwa-ruwa da romo ki cinye. To haka za ki dinga yi. Aƙalla a ce a sati ki samu ko sau biyu ne. In kuma bai samu sau biyu ba, a sati ko sau ɗaya ne ki yi. Aƙalla ki jira ki yi sau kamar huɗu ko biyar a wata. To insha Allahu a yi ɗaya ma ko a yi biyu ma za ki fara ganin sakamakon abin, za ki ga ya fara cikowa. So sai an gwada akan san na ƙwarai. ‘Yan uwa mata, ya kamata a ce an gwada wannan sirri na wannan haɗi na minanas da ita kuma hanta. Da Allah idan kun ji daɗin bidiyon mu, to da Allah a yi mana share, a yi mana liking, a yi mana subscribing, a yi mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa, inda da zarar mun ɗora sabon abu zai zo gare ku. Kuma ku je ku kalli shirye-shiryenmu na baya, akwai magunguna da magungunan sanyi da abubuwa da suka shafi mata da maza, sinadaran ƙarin ni'ima da gamsarwa da abubuwa masu fa'ida da ma'ana. Kar ku sake a baku labari, ku dai ku je Farfajiyar Mata TV da Na Isa TV duka ku kalla. Kada ku manta kayan haɗin mu minanas ne da hanta, a dafa ta da ruwa-ruwa a ci, insha Allahu za a wuce